Wannan ɗan attajirin ya dawo daga ƙasar waje daga karatu. Haɗuwan shi na farko da wannan yarinyan ya faɗa soyayya da ita. Amma da babban rata tsakanin su, domin ita ma'aikaciyan gidansu ne kawai. Dan murnan dawowan shi haka ahalin shi suka shirya mai babban liyafa don marabtan shi. Gaba ɗaya gidan nan ana ta aikace aikace, aka tura wannan yarinyan ɗakin yaron nan don ta gyara ɗakin. Ta ƙosa ta samu kuɗaɗe don ta biya bashin da ake bin ahalinta, shi yasa take aiki da kulawa sosai. Ta matuƙar gajiya, kawai sai ta ɗan kwanta a gadon. A lokacin da ta farka, ta lura da wani abu na tafiya ba daidai ba. Sauri ta yi ta ɗauka kwandon sharan ta fitar da shi daga ɗakin. A lokacin da take sauka sai ta haɗu da wannan gayan. Nan suka haɗa ido na ɗan wani lokaci, amma cikin su ba wanda ya ma wani magana har ta wuce. Da daddare an fara liyafan, yaron nan ya ƙara haɗuwa da ita, haka yake ta kallon ta duk na wannan lokacin. Amma yarinyar kawai sai ta ɗan kau da kai. A wannan lokacin ne baban shi yake tambayan shi me yake shirin yin nan gaba. Nan ya ansa cikin rashin haƙuri ya ce, "Duk rayuwar da nike ba ku kuke tsara min shi ba." Haka suka ci gaba da yaban shi. Yayan ke cewa idan har ya haɗu da wata yarinya da yake so ya yi magana, nan kawai ya duba inda yarinyar nan take amma bai ganta ba. Bayan an gama shagalin, ya zo ya kwanta a saman gado. A nan ne ya lura da wani maɗaurin kai a gadon shi. Kawai ya tuna da iri ɗaya ne wanda yarinyar nan take sa, kawai ya riƙe shi da ƙarfi a hannun shi. Gaba ɗaya ya faɗa dogon tunani, ita ma yarinyar ta kasa bacci. Saboda haka ita ma ta sako ƙasa don ta ɗan taka, kawai ta haɗu da wannan yaron, shi ma ya kasa bacci. Gaba ɗaya ya yi mamaki me take a nan, ta ce ta kasa bacci ne shi yasa ta ɗan zo ta ɗan taka, amma ta rasa hanyar komawa zuwa ɗakin ta. Nan ya ɗan yi dariya da ya ji haka, nan kawai ya matso kusa da ita ya miƙa mata wannan abin kanta. Aka ta anshe shi, ta ce ɗazun ne da take aiki aka samu matsala ta manta da shi. Kenan ya ɗan murmusa ya samu ƙwarin gwiwa, kawai ya tambaye ta idan tana so su yi masanjan ɗaki na wannan daren. Ya ɗan ji maganan ta mai bambara kwai, amma yarinyar ta ɗauke wuta a wannan lokacin.